Jama'a, assalamu alaikum. Wanda kuka sani, sunana Naziru Ɗan Hajiya, shugaban kamfanin Ɗan Hajiya Films Production. Wato ina farin ciki sosai kasancewar ni ne na rigar Fulani, ba wani bane. Saboda irin yanayi da wannan ƙasar take ciki, a matsayinmu waɗanda suke entertainers ko kuma suke mu'amala da media, ya kamata a ce mun yi amfani da platforms ɗinmu wajen wayarwa da al'umma kai domin su san cewa matsalolin nan da suke faruwa ga ta yadda mu ma a matsayinmu na 'yan ƙasa za mu iya ba da gudunmawa wajen daƙile matsalar tsaro. To mun yi amfani da rigar Fulani wajen nuna wa al'umma cewa shi Bafulatani ba kowa ba ne mutumin banza, akwai na kirki, akwai na arziki. Sannan wasu suna ɗaukan rigar Fulani su sa wa kansu, ba Fulani ba ne, su je su yi ta'addanci, amma za a ce Fulani herdsmen. Sai don waɗannan abubuwan mun fito da shi, sannan mun fito da a society ɗinku ko kuma in ce a karkararku, kada ku ga baƙon fuska ba ku san daga ina yake ba, wa ya zo nema. Sannan kada ku bar society ku ko kuma karkararku ko ƙauyenku sakaka, za a iya shiga a kowane lokaci, a fita a kowane lokaci. Ya kamata a ce kuna da lokacin da ma mutum zai shiga cikin garinku. Idan dare ya yi ƙarfe kaza, ba wanda zai ƙara shiga ko rufe. So insha Allah waɗannan hanyoyi idan kuka bi, kuma za ku taimaka wa gwamnati wajen daƙile matsalar tsaro. Wannan dalilin yasa na ɗauko wannan fim na Rugar Fulani domin in ba da nawa gudunmawar wa al'ummata. So wahalar gaskiya ita ce duk lokacin da ka zo da labari irin wannan, kana buƙatar wanda suke da experience a kai su shigo ciki. Farko za ka fara tunanin ya za ka ƙirƙiri naka, wahala ce, sai ka je ƙauyen da zai ba da labarin da kake so, sai ka sanda na bar garin Kano na tafi jihar Gombe duk dan neman ya za a yi ne abin yadda ya dace. To alhamdulillahi, ko da ba samu 100% ba, idan ka samu 80 to 90, wannan ɗin da yana gare ku ne za ku yi rating ɗin mu ba. Alhamdulillahi mun samu haɗin kai kuma mun tabbatar da bayan wannan ƙalubale ko kuma wahala na haɗa fim ɗin, mun samar da shi gaskiya a yadda ya kamata in Allah ya yarda. Gaskiya labarin zai zama ƙirƙirarre ne, saboda irin abin da yake faruwa a society ɗinmu, ka kama can, ka kama can, za ga duk abin da muka yi a fim ɗin ya faru. Ba mu ɗauki wani mun kwatanta labarin a kan shi ba, amma duk abin da muka yi abu ne da yake faruwa a wannan society namu. Shi yasa muka kawo shi kuma muka ba da hanyoyi wanda al'umma su ma za su ba wa jami'an tsaro gudunmawa wajen daƙile matsalar tsaro gaskiya. Idan kana production za ka samu ƙalubale, amma wani ƙalubalen zai zama experience, saboda ka ɗauki mutane ne gaba ɗaya ka bar gari da su, kai ne cin su, kai ne shan su, kai ne gurin kwanan su da lafiyar su, duk a ƙarƙashin ka matsayin ka na producer. So wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne idan baka samar da waɗannan abubuwan ba. To alhamdulillah an samar da su. Wani lokacin fita aiki is quite different idan kana Kano ka bar gari kun fita da wuri. So gaskiya ƙalubalen ya zama nasara ce a gare ni, dan an yi lafiya an kuma gama lafiya. Target ɗin da muka yi setting daga farkon aikin zuwa ƙarshe. So director shi ma ina yaba masa, ina jinjina masa, because bana tunanin zan iya gama aiki on the set schedule, but alhamdulillah na gama shi. So gaskiya har yanzu I'm proud of him, na ji daɗin aikin sosai. Eh, gaskiya fim ɗin ya koyar da abubuwa da dama. Idan ka kalla matsalar tsaro akwai a ciki, sannan idan ka kalli tarbiyyar da iyaye suke ba 'ya'yansu akwai a ciki, sannan idan 'ya'yan sun bijire tarbiyyar iyayen abin da zai faru da su akwai. Sannan idan ka tafi rigar Fulanin kansa, za ka haɗu da wanda shi kawai duk abin da zai faru in dai zai samu kuɗi yana so. Su waɗannan duk wasu saƙonni ne kala-kala da muka dunƙule guri ɗaya da muka ba ɗan kallo ya kalla ya alƙalanci a kai. So yana son duk wanda Allah ya sa ya kalli wannan fim ɗin ya amfani da abubuwa masu kyau na cikin wannan fim ɗin. Kuma idan ka kalla ko a cikin wanda suke kidnapping ɗin, akwai mutanen kirki wanda suke son iyayensu, suna yin wannan rayuwar ne ba don suna so ba.